Mata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya, ki haƙuri, ki min izini na je na sake ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Farida, kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.
A jiya ne wata mata ta zuba wa mijinta shinkafar.
Awalu. Dan Allah ka san kantin Malam Lawali?
A na san kantin, ba nan baya ba, na san kantinsa.
Kaga gidan ne ba yara wallahi. Berayen ɗaki na ne suka ishe ni. Allah za ka siya min shinkafa bera.
To shikenan. Ka siyo miki.
Na dai kusa huta da wannan masifa.
Wato haƙuri za ka yi ka ɗauka ce haka ƙaddara ka fa ta zo.
Abin da nake ta nuna masa kenan tun ran nan.
Na yi haƙuri Umma, amma alfarma ɗaya nake nema a gurinku.
Wace alfarma kenan?
Ina so ku bar ni in koma birni wurin kawu in ci gaba da rayuwata a can.
To wannan kuma sai shawarar da mahaifinka ya yanke.
To shikenan. Allah ya maka albarka. Yawwa.
Riƙon abincin.
Nan Allah ya baka nasara.
Ba na abincin nan.
To ranka ya daɗe gashi.
Kai da yake ba gidaje ne. Ai tuwon a hagun ake sa shi.
Allah ya baka nasara. Allah ya taimake ka.
Ka san abin da ya sa nake maka haka? Saboda kai. Gaskiya kan fara'ar da na ga yarinyar nan take mun, kai yarinyar nan ta iya abinci. Tun da nake ban taɓa cin abinci mai daɗi irin wannan ba.
Ranka ya daɗe, 'ya'yan yanzu fa da wayensu ake haihuwarsu ranka ya daɗe.
Wannan ko na yi baƙi ai ba zan ji kunya ba.
Gaskiya ne ranka.
Wallahi. Kuma yau ina baka labari.
Eh.
Ban taɓa ganin haƙorinta ba sai yau. Yau tana munna da ni tana fara'a. Yanzu zancen da nake maka ƙofar ɗakinta a buɗe yake.
Eh.
Yanzu zancen da nake ka taɓa cin ka ci abincin nan ko ka ji daɗin sa kuwa?
To ranka ya daɗe, ta ya zan yi in san daɗin abinci tun da ni ban ci ba, kan na faɗi ƙarya in.
Manta ne wallahi. Matso mu ci.
Na?
Matso. A tsaya mana. Nemi ruwa ka wanke hannunka domin na san ka kai ƙazami ne.
Ranka ya daɗe, ai ƙazantar da ne.
O da ne?
Da ne ranka ya daɗe.
Yanzu ka gyaru?
A insha Allah.
To gyara. To ko kai fa sunna ne ai. Kai. Haka fa. To ai kai a kirawo ka da na kirawo banza ne za ka cinye tuwon.
A'a.
Ba haka ba ne, Allah ya baka nasara.
Eh, menene?
An daɗe ba a gamu ba.
Da tuwon?
Rayuwar ma.
Eh, haka ne. Ciki na.
Na'am.
Ciki na ne yake ciwo. Ina zuwa zan shiga gida, wallahi gudawa nake.
Allah ya ba da lafiya ranka. To ranka ya daɗe, ko ka ɗan ci wani abu ne ɗazu?
Ko ba dai menene?
To ranka ya daɗe, irin wannan kai cikin ka, ni ciki na ai ban san.
Sarki, yaya aka yi? Ciki kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me yasa me ka? Na shiga uku.
Baba, lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Can a wata na ga shi da farawa yake fitowa da bakin.
To shi ma baban naku duba ka gani. Na shiga uku, to me suka ci? Sarki. La ilaha. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shikenan abin da ya faru, ko kuma za ki iya tuna wani abu?
Ba zan iya tuna komai ba.
Na gode ya mai shari'a.
Mariya, me yasa kika kashe Sarkin Fawa?
Ni ba na son shi.
Oh, shi yasa kika kashe shi domin ki mallake dukiyarsa ta gado?
Objection ya mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, a cikin tambayoyin da barista yake yi, akwai tsoratarwa da razanarwa ga Mariya. Ya kamata ya canza salon tambayar shi. Mariya bata taba zuwa kotu ba. Irin wannan barazanar da yake mata zai sa ta faɗi ko ma menene.
Barista Kabir, yana da kyau ka ringa tsayawa a cikin huruminka, saboda haka a kiyaye.
Na gode mai shari'a.
Zan kiyaye ya mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu mai alfarma ta kirawo Malama Talatu idan tana wannan kotun.
Wace ce Talatu? Talatu ta fito ta hau kan ta zo ta amsa tambayoyi. Registrar, a apartment ɗinta.
Ke ce Talatu?
Eh, ni ce.
Ki ce kin yi alkawari.
Na yi alkawari.
Faɗin gaskiya.
Faɗar gaskiya.
Tsakanina da Allah.
Tsakanina da Allah.
Malama Talatu, za ki iya wa kotu cikakken bayanin mecece dangantakarki tsakaninki da marigayi Malam Sada Sarkin Fawa?
Sunana Talatuwa, uwar gidan Sarkin Fawa. Kuma na yi wa 'yan sanda bayani kamar yadda mai gidana ya gaya min a yayin neman auren yarinyar. Don gaskiya hankalinmu ya tashi, musamman ma ni lokacin da ya zo da magana auren. Haka ma 'ya'yanmu. Don haka daga yanzu.
Kai.
Ku tashi, ku tashi.
Kawai sai ki zo ki tara 'ya'ya sai ka ce kasuwa. To me ke gaya musu?
Ai ba na son yawo ne, faɗa nake ɗan yi musu.
Talatu, na manta ban gaya miki ba.
To.
Yanzu dai yau shaura kwana 3 a ɗaura mana aure.
Eh?
Don haka ki kwashe kayanki daga cikin ɗakin can na bakin rijiya, za a zo a gyara shi.
Haba sarki, haba sarki. Saboda Allah zuwa yanzu bai isa a ce ka daina wannan aure-auren ba.
Kwanan nan fa ka saki yarinyar nan Buntoto da ta kusa kona mu a cikin gidan nan saboda azabar kishi. Haba dan Allah.
To, ke Talatu, ba fa shawarar ki nake nema ba. Abin da na ce ki min, ki min kawai.
Naji.
Haba baba, dan Allah, wallahi ba zai yiwu ba. Shi ba shi da wani buri sai dai aure aure. Yarinyar nan ma fa da ake magana ta fa, yarinyar da zan aura ce, ni nake santa, kuma shikenan sai ya je ya ƙwace min. Haka ake yi? Haba dan Allah.
Kai ya wale, raba kanka da wannan maganar. Kar ka kuskura ko da wani ka ce za ka yi wannan maganar.
Kawai baba, ni ki bari ni.
Ka fa san halin mahaifinka ko? In dai yana son abu zai iya yin komai a kai.
Wallahi yarinyar nan zan je in sare mata kai, in ya so kowa ma ya huta, dan ni ba zan iya tsayawa in kalli wannan bakin cikin ba.
Wato kai mutumin banza ne ko? Ba ka ji magana da nake faɗe ne? To wallahi ka shiga taitayinka. Ka ƙyale shi. Ba dai juninsa ga abin da yake yi kenan ba? Muna nan da kai. Zai ga abin da bai tsammaci zai faru ba.
To amma abin da yake yi ya dace? Bai fa dace ba fa, kin sani fa.
Duk dai wannan magana ka batta, na gaya maka.
Ai ta nuna ma a gari.
Na'am. Maza fice kai ya zo ya ganka. Ka fice ka tafi na ce. Ko bayan da aka yi auren ban samu kwanciyar hankali ba. Tashin hankalin safe daban na yamma daban. Kullum sai ta yi ikirarin ya sake ta. In ba haka ba kuma za ta kashe shi. Shi kuma yana matuƙar ƙaunarta, shi yasa ya ƙi sakinta. Shi ita ce ajalin shi. Ranar da abin zai faru, na ga sanda ta kirawo ɗana Auwalu ta ce zo in siyo mata shinkafar ɓera. Na ɗauka cewa ɓera za ta kashe ya dame ta. Ashe shi za ta kashe.
Ki haƙuri Malama Talatu. Na gode.
Lawai mai kariya zai iya tambaya ga wanda ke ba da shaida.
Ba ni da shi ya mai shari'a.
Ko Barista Kabiru yana da ƙarin bayani ko wata shaidar da zai iya gabatarwa?
Na kammala dukkan maganganun da zan yi kuma shaidun da na gabatar. Sai dai ina kira ga wannan kotu mai albarka da ta yi kallo na tsanaki da irin shaidun da na gabatar da shi a gabanta. Sannan kuma ta duba irin ikirarin da wadda ake tuhuma ta yi, ta kuma ladabtar da ita domin ta yanke hukunci ko kuma ta yanke mata hukunci daidai da laifin da ta aikata. Na gode mai girma mai shari'a.
Barista, ko kina da abin cewa?
Ya mai girma mai shari'a, akwai wani abu idan aka yi la'akari tattare da Mariya. Har yanzu akwai tsoro da fargaba a tare da ita. Don haka nake roƙon wannan kotu mai albarka da ta ba mu dama don ƙara yin wani nazarin da kuma gano me yake damunta.
Duba da buƙatar lauyan mai kariya, kotu ta ɗaga wannan shari'a har zuwa 16 ga watan Oktoba na wannan shekara.
Wai dama kana nan?
Haba amma. Ni fa wallahi na fara gajiya da shari'an nan. Kullum mi ta ɓata kuɗin motar mu da jinin mu. Kawai mu aje a nuna mana inda take, wallahi sai na fille mata kai.
Kai.
Haba da Allah.
Kai ya wale, ka raba kanka. Ka raba kanka da fitina. Ba sai ka je ka ɗau hukunci a hannunka ba. Idan ka bari ma za a yi hukunci. Kuma duk kaifin bakin da zaƙin bakin wanda zai kare ta ai bai isa ya fitar da ita daga cikin wannan matsalar ba. Ka sani ma ko zama na gaba alƙali ya ce a je a rataye ta ko kuma a yi mata ɗaurin rai da rai. Kowa ma ya huta.
Allah ya sa. Amma na fara gajiya wallahi.
Haka za mu yi haƙuri mu ci gaba da zuwa har Allah ya kawo ƙarshen abu.
Ni bari in je, zan je ko wasu kannuka na.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
ASP, sanda dawowa. Ya aiki?
Lafiya lau, ga Abdullahi na mun zo da shi. Saurayin Mariya ne.
Okay. Da na je gunta ta bani labarin shi. Abdullahi, bismillah ka zauna. Ko kana buƙatan shan wani abu?
A ba abin da zan sha.
Ofisa, kaifa.
Ni dai kawai so nake ki taimaka wa Mariya. Na yi imani ba za ta iya kashe mutum ba.
Ni ma na lura da haka, Abdullahi. Amma dai akwai wani abu mai kama da tsoro. Ko kuma wani magana da ita kaɗai ta barwa kanta sani. Wanda rashin furta wannan magana shine ya saka ta ta gagara samun sukuni da za ta iya faɗan wani maganan ma.
To yanzu ya za a yi kenan?
Akwai hujja da na samu a zamanmu na kotu na ƙarshe, wanda ina so na gano bakin zaren tukunna. Sa'annan sai na san me abin yi.
Mun gode. Mun gode da irin taimakon da kike mana.
Malam Abdullahi. To me abin godiya kuma? No, ba sai ka gode ba. Ai ɗa na kowa ne. Ko yallaɓai?
Haka ne.
Salamu alaikum. Na'am. Yawwa sannu. Lafiya lau ba gajiya. A'a ba zama zan yi ba, ina Bala? Baya nan?
Gani nan, gani nan. Menene? A, Habiba ce?
Eh.
To.
Zuwa ne in ji dalilin da ya sa baka je wajen mai gari ba da kuma birni akan abin da ya faru da Mariya.
Amma dai ke Habiba kin fi kowa sanin ni ba zan ɗaure wa ƙarya gindi ba ko?
Au haka kace? Bayan ka jefa yarinya a ramin da ta aikata abin da ta aikata, yanzu shine zaka faɗa haka?
To, sai ki zo ki ce zuwa ke ki tabbatar min da cewar ke dai kawai kin zuga yarinya ta je domin ta kashe miji ko? Ta kashe mutum ku samu gado kuma asirin ku ya tonu. Mu za mu rufa ne?
Wallahi tallahi Bala ka cika mugu azzalimi. Babban mugu azzalimi, insha Allah sai ka girba abin da ka shuka. Wallahi tallahi Allah ya isa, Allah ya saka mana abin da
Can da Allah ya isa ki, amma ni ba abin da zai same ni.
Gafara gaban wuri.
An kiya baki gurin. Ni za ki zo kina min hauka?
Mai gida sannu, bari in ɗebo ma ruwa. Mai gida sannu. Ungwa ga ruwan. Ga ruwan mai gida. Mai gida. Mai gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida.
Assalamu alaikum.
Ina kika tsaya ne?
Wallahi mun tsaya ne mun yi mitin da ƙungiya masu kare haƙƙin ɗan adam akan kes ɗin yarinyar nan Mariya.
Good. Wace matsaya kuka kai?
Eh to, mun samu appointment da Attorney General na jiha, ya ce gobe mu gan shi.
Amma ba gaskiya kin damu kanki sosai akan kes ɗin nan.
Ahmad, dole ne fa. Dole na sa kaina damuwa a cikin maganar yarinyar nan. Yarinya karama kamar wannan, karamar yarinya kamar wannan ake so a cuci rayuwarta, a sa mata wani abu na daban.
Calm down. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? In Allah ya da komai ya kusa wucewa.
Allah ya yarda. Amma Ahmed, ka san mene? Wallahi na fara kariya da wannan case ɗin. Gani nake kamar ba zan yi winning case ɗin nan ba wallahi.
A'a, kar ki sake faɗan haka. In Allah ya da nasara tare da ke, kin ji ko? Abin da nake so da ke yanzu dai kawai ki je ki samu ki wanka ki sallah sai ki zo mu ci abinci. Kin ji?
Ko fa lemo baka ban ba.
Ki je ki dawo. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamu alaikum. To sannunku. Sannunku. To bismillah have a seat. To ina gajiya. Ya ayyuka dai. Madalla. Na gan ku so crowded, Allah ya sa lafiya.
To.
Barista.
Sa.
Dama cases ɗinki da yawa.
Sorry sir.
Okay.
Ya mai girma mai shari'a. Abin da ya sa muka buƙaci ganinka akan kes ɗin yarinyar nan ne Mariya, Wanda gwamnati ta shigar da shi.
Mariya.
Yes, sir.
Ya mai girma alƙalin alƙalai, Mariya shekarar ta 15 kacal a duniya. Don haka she is a minor. Bai kamata a yanke mata wannan hukuncin ba. Wannan dalilin shi ya sa muka zo muka same ka, ya mai girma shugaba.
Haka. Well, case ɗin Mariya is known everywhere. Kowa ya riga ya san shi. Akwai the issue is very serious and kusan kowa ma dai ya san da magana. Ɗaya kenan. Na biyu, yarinyar nan ta kashe mutum biyu at the same time, kuma ba ta yi denying ba, lauyoyi sun tambaye ta, ta yi confirming. So, I don't know, me ake expecting?
Haka ne, mai girma. Amma ya kamata ka yi duba akan kes ɗin nan, domin akwai maganar kare haƙƙin ɗan adam a ciki. Sa'an nan Mariya bata ci sa'an bata yi riban aure ba. Auren dole aka yi mata. Idan ka yi duba da ƙara da aka shiga na Mariya, kwata-kwata bai kamata ba, domin Mariya bata kai wanda za a gurfanar da ita a gaban kotu ba. Don haka muke roƙo a gare ka da ka yi duba akan wannan kesin. Ni a gani na hakan da aka yi kwata-kwata bai kamata ba.
Haka ne. Well, noted anyway.
Wannan ita ce buƙatar da ta kawo mai girma alƙalin alƙalai. Duk da barista Halima ita ce mai da kes ɗin Mariam a hannunta. So, mu dai mun zo nan ne ba a matsayin lauyoyi ba, a matsayin masu kare haƙƙin ɗan adam ne. Muna fatan wannan buƙatar da muka zo ita za ta samu karɓuwa. Mun gode.
You're welcome. Well, kamar da na ce, is subject to decision da kuma abin da doka da oda ta ce. Za a duba kuma abin da hali ya yi, in Allah ya da will be just, za mu yi adalci, right? Ina da meeting anyway, na ma zo ne haka haphazardly saboda an ce kuna son gani na, but ina ganin next time insha Allah. Eh.
Sakamakon la'akari da kuma nazari da muka yi cewa Mariya tana cikin ƙarancin shekarun da bai kamata a ci gaba da gabatar da wannan shari'ar ba, da kuma ƙarfi da kotu ta bawa Attorney General da Constitution ƙarƙashin section 211 subsection 2 wanda gwamnati ta bashi, a yau gwamnati ta janye wannan ƙara da kuma tuhuma da take wa Mariya.
Ko Barista Halima tana da abin cewa?
Ina da shi, ya mai shari'a. Ya mai shari'a, muna godiya da irin yunkuri da gwamnati ta yi akan wannan shari'a. Amma har yanzu ni ina da magana akan wannan shari'a, ya mai shari'a. Da ni har yanzu zuciyata bata yadda Mariya ta aikata abin da ake zarginta a kai ba. Ina roƙon wannan kotu mai albarka da ta bani dama na yi wa Malama Talatu tambayoyi.
Kotu tana kiran Malama Talatu.
Kotu ta baki dama.
Na gode, ya mai shari'a.
Kotu tana kiran Malama Talatu.
Malama Talatu, kin ce lokacin da Sarkin Bawa zai yi aure, hankalinki a tashi. Me ya kawo tashin hankalin?
Ai da yake na ga yarinya ce karama sa 'ya'yan shi.
Kin ce Mariya ta aiki ɗanki Auwalu ya siyo mata shinkafan bera.
Ai na ga lokacin da ta aike shi.
Amma da ta aike shi, Talatu, ya aka yi kika san a abincin mijinku za ta saka?
Ai
Ai me?
Ai na ga lokacin da ta zuba a cikin abincin.
Kin ga lokacin da ta zuba? Amma kuma kika bar shi ya ci?
Ai min afuwa dan Allah. A gafarce ni.
A miki afuwa? Kin aikata wani abu ne?
Ke kika ruɗa ni, kin ruɗa ni ne da tambaya, shi yasa na faɗa haka.
Akwai abin da kike so ki faɗa. Kike kuma ɓoye shi. Ya kamata ki faɗe shi yanzu.
Lokacin da ta zuba maganin a abinci.
Anya ya kamata in kashe mutum kuwa? Me zan ce wa Allah idan na koma gare shi?
Mariya. Ya na ga kin firgita?
Kin san ɗazu na ce miki bani da lafiya, zazzaɓi ne nake yi.
To ba matsala ai, kawo sai in ba yara su Awwalu sai su miƙa musu ƙofar gida kawo.
Da kin bar shi na kai musu.
A'a, ke da baki da lafiya banda abinki Mariya, ki je ki kwanta ki huta, ni kuma zan bayar sai su kai musu. Je ki kwanta. Yaro man kaza, kin ɗauka zan barki ki je ki zubar? Sa ki gaya wa aya zaƙinta. Dan Allah a yafe min ya mai shari'a. Sharrin sheɗan ne. Yin hakan da dai ina ganin zai kawo ƙarshen aure-auren da mai gidana yake yi. Yawan auri saki da tara 'ya'ya barkatai, baya kula da su, baya ba su tarbiyya. Shi yasa na aikata haka. Ina ganin hakan zai sa kawo ƙarshen abin da yake yi. Dan Allah a yafe min.
Da wannan na kawo ƙarshen tambayoyi na ya mai shari'a. Na gode.
Bayan duba da hujjoji da aka gabatar a kotu da kuma amsa laifin da Talatu matar marigayi Sarkin Fawa ta yi, kotu a yau ta sallami Mariya, ta wanke ta daga wannan zargi da ake mata na kisan Sarkin Fawa. Bugu da ƙari, kotu ta yanke wa Talatu hukuncin kisa ta hanyar rataya a ƙarƙashin sashi na 221 na Penal Code. Wannan shine ƙarshen hukuncin da wannan kotu ta ga ya dace da ita. Duk wanda yake ganin bai yarda da wannan hukunci ba, daga nan zuwa wata uku, wata uku yana da damar ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta gaba.
Wato Allah ne ita kaita wannan yaron Abdullahi ya hango wasu mafarauta isa suka ƙwace su, da yanzu ba ɗan ƙaramin yaƙi za a haɗa a garin nan ba.
Allah na gode maka da ka wanke min ƴata. Ƙarshen maƙiya shi kenan ya zo, sai dai ku ji kunya.
Shikenan, ba damuwa, tunda sun ɗau doka a hannunsu, ina tabbatar maka da cewa za mu hukunta su. A sa su a mota. Sa su a mota dukansu. Matsa mana.
Muje, muje.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sake ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana, wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Farida, kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.